Assalamu alaikum yan kallo na ɓangaren Gurama da Arewa, Kudu, na masu kallon mu ma duniya da duniya ko ina. To wannan shi ajan ya za a ba zan iya ce maka ko na me ba. Na taimako dai ne, eh, an taimaki bawan Allah. Dan dai ni yanzu bawan Allah ne. Ba kamar lokacin autan Mamman ɗin ba.
To za ka ga wasu sun yi dambe, kai kuma baka yi dambe ba, amma duk inda kai kana jan jama'a. Wai menene wannan sirrin ne?
A to wannan sirrin kai ma karan kanka ka sani, yana wuce farin jini ne kawai daga Ubangiji, ban da goro ban da laya, daga uwa sai Allah.
To kana son suwaye da waye muke musarai za ka zo mana da su a wannan ajo da za a yi Maraban Nyanya, manyan abokanka waɗanda kake ganin za su zo su karrama ka?
Babban magana kenan. Yau ni yan nan da wa da wa zan kira? Ai yan nan ba mutum ta yan biyu ne, ko kira zan yi zan kira su zuwa uku. Ko haka watan da a duniyar damben ma an kado ba, in dai aka ce maka ɓangaren arewatawa ne, to su waye? Aka ce maka dan Bahagon Autan Mamman, aka ce maka dan Alasan, aka ce maka dan Ramadan, to su dai ne, eh, mutum uku ɗin. Ko su kaɗai suka a cikin su ma mutum guda in ya zo shi kaɗai ka san ya biya, eh.
Ajon yaronka Bahagon Autan Mamman ya kasance wani ajo da ba a taɓa ganin irinsa a gidan nan ba. Yaya aka yi haka? Ko za ka iya gaya mana menene ya faru kuma bai ya faru?
Saboda yaron mai yi ne. A san shi kuma ita dambe din mai yi dole ne sai an mai. Eh, ita dambe din mai yi dama sai an mai, kamar kaga yanda yake yi ko ga ajan shi ko ga ba ga ajo ba ko ga me, in dai aka sa dambe shi ne. To kaga shi ma dole a dambe a ajan shi dole ne a mai. Ni ko da ina yaro na, eh, ban ba jini na nake ma kamar ba dan damba ba kawai, eh, a gane ne irin ni ma dai, eh, ya wuya saboda yaron mai yi ne. Kuma ni yana burge ni rayuwar kai wannan yaron ya wuce burge a dambe, rayuwa ta ce shi.
To ka ta da yara da yawa, amma kuma sai ya zama kamar Bahagon Autan Mamman na nema ya shiga gaban su wajen farin jini.
Ai dole.
Ka taɓa yin wani wanda ya fi shi farin jini cikin yaranka?
Ni ban ma taɓa, ka taɓa jan an ce Shagon Autan Mamman tun da nake dambe an ba wannan karon? Dan Bahagon Autan Mamman ɗin dai wannan da gaji shi ne dai ne shi ne. Kuma a cikin yaran ma dai shi ne mai zafin, shi ne wanda ya ɗauko halin Autan Mamman.
To yanzu yaushe kake ganin za ka sake dawowa mana da shi Maraban Nyanya, ganin cewa yanzu ya yi tafiya zai je zagaye, zai je hijira, shi ma ya zagaya ya dawo?
Wannan ka san ajin da aka mai dole ne ya je gida. Duk ɗan dambe wanda ya san mutuncin iyayen shi dole ne aka mai ajo ya je gida ya ga iyaye, ko ba haka ba? Yana gidansu zaune ba inda ya je. Idan yau na kira shi na ce mai ga ajin da za a yi ma auta, zai zo insha Allah, zai zo ko ranar Lahadin ajin zai zo.
To masu kallon ka za su so su ji akwai wani bayani da kake so ka gaya musu, sun daɗe ba su ganka a fagen daga ba.
Ya magana ajin dai nan da aka sa mun dai ya wuya, to a duba shi a kai.
To wai shi
Tunda ni na riga na gama musu komai, in dai ɓangaren arewatawa yan kallo ne, a ni a harkar dambe na gama musu komai.
To ina maganan amarya da maganan gida? Na samu labarin ana na ana wani shiri, duk da dai ba a so a faɗa ba. Ya gaskiyar maganan?
A shi wannan ai lokacin yayi dole ne za ka je, kamar ka yi shuka ne a ƙasa kana jiran tsiro, in ya tsiro dole ne an sani.
To kana nufin a nan a cikinmu ne nan amaryar koko a can gida ne?
Ya kana haka? Ka taba ganin an yi aure a waje? Ni a gida nake aure in Allah.
Ba za ka yi aure a bariki ba, gida za ka koma.
Ka gana ya kama da irin ku ne?
A'a. Abin ma hakan ne?
Eh, a to kuma.
Wannan busa ne na sarauta ne ake wa shi Autan Mamman, ganin cewa yana ɗaya daga cikin shahararrun 'yan dambe a Najeriya.
Wannan kiɗan shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa yan nan ba ne wannan. Kaji ya wuce sarki, duk wani sarki bayana yake. Ni shugaban ƙasa yan nan ba ne ko sun
Tunda ka zama mai sheƙe sarakuna ko?
A ba maganar sarki ba, ba ka manta Mamman ne. Raba gaddama ga ina ya hito. Raba gaddama shugaban ƙasa ne, a nan gidan Maraba aka naɗa shi. To in Mamman ya kaura, waye zai gadon shi kake tunani? Waye ya mai da gurbin Mamman ɗin? Ko a cikin yaran Mamman ɗin sai dai Autan Mamman ɗin. Haka kuma eh dole shine zai zama president ɗinsu ko sun kiwale sun yarda. Kuma kana ji na ko? Wannan yaron ɗan Bahagon Autan Mamman mai wahala ne yaron. Sannu sannu, har yanzu bai yi da fashewa ba. In ya fashe kuma wallahi sai ya addabe su.
Wannan fa kaman kana gaya wa Guramaɗawa da Kudawa da su kiyaye.
Don su ƙara shiri wallahi akan wannan yaron komai ma ana iya yi. Mu ba ma tsafi, ba ma shirka, amma hanya Allah kawai, aya Allah. Mu mun yarda da wannan. Yasa za ga yana ƙarya suke, ba su iya.
Amiya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.